Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ma'abota bibiyar wannan channel namu na AA Taskar Bege TV. Yau ma muna ɗauke da wani aiki mai matuƙar ƙarfin gaske akan dukkanin wata buƙata da ka sa a gaba. Wani abu ka sa shi a gaba kana so ka cimma wannan abun, ko kuma akwai abun da ka tunkara ko menene, idan dai ka aiwatar da wannan aiki kamar yadda za mu ba da shiya, to insha Allahu za ka ga biyan buƙata. A kamin ci gaba, wannan aiki yana da sharuɗɗa. Sharuɗɗan wannan aiki, ana so a duk lokacin da za ka wannan aiki waɗanda za a faɗa ya kasance za ka yi shi ne da safe bayan ƙarasa sallar asuba, ko kuma da mangariba bayan ƙarasa sallar mangariba. Sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu kuma, ana yin wannan aiki ba tare da hula a kai ba. Idan mace ce ba tare da ɗankwali ba. Amma ita mace tana da rangwame guda biyu. Na farko, idan matar aure ce, a cikin ɗakinta, ƙuryar ɗakinta za ta gudanar da wannan aiki, to kaga ba ta tunanin cewa akwai wani wanda zai zo misali ya ga tsiraicinta. Idan kuma irin budurwa ce, to takan iya sa ɗan kwalinta idan babu inda za ta killace kanta wanda wani ba zai zo ba. Wannan shine sharaɗi. Sharaɗi na uku na ƙarshe kuma shine ana so lokacin da za ka gudanar da wannan aikin ka ɗan sunkuya. Ladabi kenan. A wannan aiki na sunan Allah ne za a gudanar da shi, sunan Allah Al-Azizu. A wannan sunan Allah yadda ake aikin, ana karanta shi ƙafa 12,000 ne. Ƙafa 12,000 ake karanta shi a daidai waɗannan lokuta guda biyu da na faɗa. Ko dai a yi aikin da asuba bayan ƙara sallar asuba, ko kuma a yi aikin bayan sallar magariba. Waɗannan su ne lokacin da za a gudanar da wannan aiki. Sunan Allah Al-Azizu ƙafa 12,000 ake karantawa. Idan kai wannan aiki, zama guda ake so a yi, a zauna a bige shi, kai kuma za ka ga abin mamaki. Ka dai tanadi abin sadaka wanda za ka yi, ba iyakance cewa sai kaza ko kaza ba. Idan kuma kana son ka ɗauki wannan aiki a matsayin jalabi wanda za ka rinƙa gudanarwa, to wannan ana ɗauka ta a matsayin jalabi wanda za ka dinga yi duk bayan sallar asuba ƙafa 41 kullum, ya zama lazuminka. Wannan shine aikin. Allah shi ba mu ikon aikatawa, Allah shi ba mu ikon aikatawa, kuma Allah ya biya mana buƙatunmu. Allah ya sa mu dace. Ma assalam.